Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Karamakallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina kira ga limamai na Juma'a na jihar Kano da su yi huɗuba a kan girmama wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma kare mutuncinsa da kuma uquba da azaba wacce Allah ya bayyana ta wanda ya taɓa mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma ya taɓa mutuncin sahabbansa ko iyalansa. Wannan abu ne wanda yake da matsanancin haɗari. Hakanan ina kira ga jama'a, ga limamai da su bayyana wa jama'a cewa wanda ya kuskure ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da malamai suka tabbatar shine babu zancen tuba a wajensa, saboda zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haƙƙi ne wanda ya wajaba musulmi ya kare, hukuncinsa kisa. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana qaidul hayat, shi zai iya yafe wa wanda ya ga zai yafe masa, amma idan manzon Allah ya yi wafati, malamai suka ce wanda duk yayi kasassaɓar zakin manzon Allah to ba yi da hukunci sai kisa. Tuba ba ta isa dangane da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har ila yau ina kira ga limamai su yi wa jama'a huɗuba da bayanin cewa ilimi na addini ya kamata mutum ya ga ina zai ɗauki ilimi na addinin sa da kuma iyalansa, a ina ne za su ɗauki ilimi na addini, saboda abin da Imamu na Maliki yake cewa inna hazal ilma dinun fanzuru amman ta'khuzuna dinakum. Wannan ilimin wato addini ne, ɗaukar ilimi addini ne. Saboda haka Imamu na Maliki ya ce ku duba ku ga waye za ku ɗauki ilimin addini a wajensa, kuma iyalanku a ina ne za su ɗauki ilimin addini. Allah Ubangiji ya taimaki musulunci da musulmai. Allah Ubangiji ya ƙara kare darajar musulunci da kuma musulmai da shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.